Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Sanin da sake kasancewa da ku a cikin cigaban littafinmu mai suna Ummu Kulsum na marubuciya Safiyatul Kiram. Mai sauraro, idan baka manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda
duk da cewa ummansu ba ta da komai, bata mallaki komai ba, talaka ce ita tilis, amma kuma tana da kyawun mu'amala, tana da matuƙar kirki da kuma iya mu'amalantar jama'a. Hakan shi ya gadar mata da samun tarin al'umma. Kowa so yake ya zo ya nuna mata kara kan bikin farko da za ta fara.
A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba.
Kowa so yake ya miƙo mata alkhairi, duk da ita bata da wadatar da take iya samun yi wa mutum biki bare ta sanya ran za a rama mata. Sai dai hakan bai hana mutane miƙa mata isani ba saboda kirki da karamcinta. Hakan ya sanya ta samu alkhairi sosai wanda ta ji a jikinta ba ta da matsala na dukkan abincin da za a ci cikin gidan, wanda a wancan satin wannan shine babban tashin hankalinta sanda baban su Kaltum ya gabatar mata da shinkafa kwano 3, man gyaɗa kwalba ɗaya, ya ce iya abin da yake da shi kenan. Wannan karan mamakinta ya gaza ɓoyuwa, ta dinga kallonsa. Dama ya san bashi da shi, bai shirya komai ba, amma ya tashi bikin, ya aza dukkan wani nauyi nasa ya koma saman wuyanta. Cikin su Muzammili da Manzalu kuwa babu wanda ta gani bare kwandalarsu ta shiga hannunta. Bata sani ba sun baiwa baban nasu kamar yadda suka saba ko kuwa a'a basu bashi ba ne gaba ɗaya. Sai ta tattara lamarin ta watsar, tunda dama ko can ita ba ɗabi'ar ta bace sanya abu cikin ranta, shi yasa take zaunawa lafiya abinta. Shi ma baban bata sake tunkararsa da komai ba, ta ci gaba da sallar darenta kamar yadda ta saba, tana gaya wa Ubangiji. Sai gashi cikin hikima da ikonsa ya share mata hawayenta kamar yadda ya yi alkawarin zai amsa addu'ar duk wawan da ya roƙe shi. To a daren tun ana sanya idanun ganin zuwan inna ta wanke jikanyarta har aka fidda rai. Wasu daga cikin 'yan uwan umman da suka san halin da ake ciki dangane da innar tata suka dinga jinjina abin suna mamaki, mamakin da basu taba kamar sa ba. Baya ga rashin zuwan innar, babu ko silin tsintsiya da ta bayar da sunan gudunmuwar bikin jikarta na farko a wajen Zuwaira. Duk da bata so ba, abin ya ƙayatar kuma aka gama lafiyar Allah. Kaltum na can tana taya ummar tasu hidimar mutane, aka ce ana sallama da ita, in ji Nasiru. Sai umman ta sanya ta aje komai ta fita wajensa. Dab da za ta fita zauren nasu ta kusa cin karo da wata, ta ja baya da sauri tana duban mai shigowa. Asiya ce ta taho abinta gaba gadi. Kai ka ce saboda ita ƙwallon ƙwal aka gina ƙofar. Hasken farin wata ya haske wa Kaltum ita. Tana sanye da wasu matsatsin riga da siket na les, ta yane kanta da ƙaramin mayafi. Kwatankwacin shigar abar Allah wadai a ƙauyen nasu, sai dai a yanzu wannan ita ce shigar Asiya da sutura kala-kala wadda ta tabbatar inna Laura ba ta da kuɗin siya mata su, bare kuma kawu Iliya. Hannunta ɗauke da wata babbar bakar leda, bisa alamu wani waje suka je da wani ya mata wannan siyayyar. Binta da kallo Kaltum ta yi har sai da ta ga ta gota ta. Tun da aka fara hidimar bikin babu wani abu guda ɗaya da Asiyan ta sanya kanta a ciki. Kai ka ce ba ma bikin gidansu ake yi ba, ba ruwanta da kowa, ba ruwanta da komai. Iyakacin idan ta dawo daga yawon gantalin makarantar ta ci gayu ta fice idan tana da wajen zuwa, idan babu kuma ta wuni a ɗaki kwance. Baba Kande na fama da ayyukan gida, duk da ita ma ba abin da ta sanya wa baki ko ta tanka na bikin. Kai ka ce ita Asiyan Habiba ba 'yar uwarta ba ce, kanwa ma ce a gare ta. Sai da ta wuce sannan Kaltum ta tafi zuwa ƙofar gidan, ranta yana mata kuna. Me yasa idanun mutanen gidan nasu kamar sun rufe ne, kamar ma ba sa ganin abin da Asiyan take yi, kamar ba wani abu take yi mai muni ba. A jikin dangar gidan ta same shi tsaye ya jingina da ita, hannunsa riƙe da leda. Sai ta ƙarasa tana masa sallama, ya amsa idanunsa bisa kanta yana ɗan murmushi. Gaida shi ta somayi, ya amsa yana tambayar ta ya taro, ta amsa masa da alhamdulillah, sannan ta ɗora da muna ciki muna aiki sai ga aiken kira, wai kaya na kawo miki na fitar biki, ya faɗa cikin murmushi yana miƙa mata ledar hannunsa. Ja baya ta yi kaɗan, kana ta noƙe kafaɗa kamar wanda ya bata wani abin tsoro. Tun daga wancan ranar da abin ya faru, umman ta hana ta amsar komai daga hannunsa, bata ƙara ɗin ba kuwa, duk da ya turo an yi tambaya, amma ta kasa ci gaba da amsar komai nasa. Sai ta girgiza kanta sannan ta magana, ba zan karɓa ba Nasiru, ka bar shi, na gode. Fara'ar fuskarsa ce ta ɗan ragu yana dubanta, kamar yaya Kaltum?
'Yar atamfa ce fa na kawo miki ki yi fitar biki. Duk da ta ji abin da ya kawo ɗin, kuma tana da buƙatar sabbin kaya, don kala ɗaya ta samu daga ummanta. Bilal ya siya mata sabon mayafi da takalmi ɗan Madina cikin kuɗin aikinsa da ya siya yadin ɗaurin aure, shi ma ya yi raguwa, amma ba ta jin za ta amsa ɗin. Ganin ya dage ne sa ta gaya masa dalili. Umma ce ta hana, ki karɓa ki ce ni ne na baki ba tare da kin tambaya ba. Idan har ta ƙiya ba ta yarda ba, to zan karɓa abina. Da wannan ya samu ta karɓa. Tana shiga cikin gida kuwa ta direwa Umma ledar. Suna zaune tare da Yakumba Indo suna hira wadda bata wuce tattaunawa kan sha'anin biki ba. Me a ciki? Umman ta tambaya. Ni ma ban buɗe ba, Nasiru ne ya bani. Rai umman ta taɓata, amma ban hana ki karɓar komai daga hannunsa ba. Barin abin da take yi ta yi ta langabe kanta. Amma umman, sai da na ce ba zan karɓa ba fa ya dage, ya ce idan baki amince ba zai dawo ya karɓa abinsa. Wai wanne Nasiru? Ba wanda ya aiko aka tambayar masa neman aurenta ba? Eh, shi fa. Umman ta faɗa ranta a haɗe. Sai Yakumba Indo ta janyo ledar ta buɗe ta ciro kayan da suke ciki. A tamfa leda ce guda biyu da aka yi wa ɗinkin riga da zani. Yakumbo ta janyo ledar tana maida su ciki tana cewa, haba yaya, ke kuwa ki barta mana ta amsa, ai ba a hana amsar kyauta irin wannan. Samari yanzu ma da ba kowanne ba ne mai kyauta, ki barta ta sanya abinta tunda ba aikin banza ake ba. An san da zamansa, akwai maganar manya a ciki. Ke Kaltum, ɗauki abinki ki adana. Sosai ta ji daɗi cikin ranta, sai ta karɓa ɗin, sannan ta wuce ɗakinta tana jiyo ummansu tana cewa, ni tsoro na ɗaya, gaba kada a je abin nan bai yiwu ba fa, a zo ana zancen mai da duk abin da ya bata. Insha Allah hakan ba zai faru ba, kuma dan dai yau ɗaya ta karɓa ma ai ba wani abin ba ne. Yakumba Indo ta bata amsa, sai dai gefe ɗaya na zuciyarta yana nuna mata maganganun Lanti na ɗazu.
Habiba ta samu wadda ta fito daga wanka bayan wanda aka yi mata. Tana goge jikinta da turaren da Umma Altine ta bata. Kayan ta zazzage tana nuna mata. Ga tunaninta sai ta ga Habiban ta kyaɓe baki. Wato yayi kin gwammaci ki amshi kayan wani kina farin ciki, amma ni na kaɗa da ke na raya ki ɗauki wasu daga cikin na lefena, ke ma ki ɗinka, amma daga ke har Umma kowa ya ƙi. Ban san ko wani abun ne muku ba. Murmushi Kaltum ta yi. Tsakaninta da 'yan uwanta ƙauna ce sosai. Suna son junansu, kowa kuma buri yake faranta ran ɗan uwansa. Wannan shine kaɗai abun farin ciki guda da yasa suke tsira da shi. Habiba, kin fi kowa sanin yanayin ƙauyen nan. Ba wai mun ki ɗauka ba ne, amma kina son mutuncinmu ya zube ne? Kaf kayan lefanki a kirge suke a idanun jama'a, kin sani. 'Yan sa ido sun riga sun gama gane meye da meye a ciki. Ki yi haƙuri, kar ki ɓata ranki. Wata rana ma fa ke zaki ɗinkawa Umma kayan sawar nan. Idan ta nice kuma ni ɗin ma aikin gaba wai jimawa Nasiru zai yi ba, zai aiko da saka rana. Daga nan nima zan samu nawa lefan ko? Da kalamai na hikima masu kyau ta cirewa Habiba haushin da ta ji nasu, sai suka shiga wata hirar ta daban. Washe gari ne za a yi kamun amarya da yamma. Don haka tun da safe da Kaltum ta gama duk aikin da ta san ya kamata ta yi, ta cimma umman tasu ita da Yakumbo Indo da kuma Inna Altine. Ta ce za ta je gidansu Suwai ba, don jiya bata ganta ba wajen wankan amarya. Ta ce mata sai ta dawo. Sannan ta bata sako gidan wata mata da ke sai da kabewa can wajen hayin makaranta. Ta ce ta kai mata kuɗin ta gobe ce da za a yi amfani da ita. Karɓa ta mata sallama ta nufi ƙofa. Har ta kusa fita umman ta kira ta, ki biya ta wajen Umma Asiya, na ji ɗazu tana neman wanda za ta aika wajajen ki. Dan jim Kaltum ta yi saboda har ga Allah ita ba ta son haɗa sabga da Inna Laure, amma haka nan ta amsa wa umman sannan ta fice. So uku tana sallama amma shiru ba a gama ba. Ga magana ƙasa ƙasa tana jiyowa daga ɗakin Inna Lauren. Da alama akwai mutane a rumfar tata, don haka sai ta ƙara matsawa ko za su jiyo sallamarta. Ke wallahi zamanin nan kowa a waye yake. Duk yarinya da kika gani tana ɗan taɓa taɓan nan fa, duk ƙarya ce su ce ba sa yi. Kai Asiya, ni da gaskiya kamar ba zan iya ba. Ha kawai duk abu a sassaka maka hannu lungu da saƙo, to ai sai ki je ki ta zama. Yo Allah na tuba taɓawa dai, wallahi in dai zaka ce min ungo sakar maka zan yi. To sai me tunda ba nunawa zai yi a jikina ba. Kaɗan ya rage numfashin Kaltum ya yi ƙaura daga jikinta saboda hirar da ta ji tana tashi da muryar Asiya da muryar kuma wata da bata san wace ce ba. Kamar ta juya sai kuma ta kasa, ta ƙarasa da hanzari tana bankaɗa labulen ɗakin, sai suka yi ido huɗu ita da wata yarinya ce 'yar gidan Malam Ƙaura. Sak suka yi da ganinta, ranta a matuƙar ɓace, zuciyarta na ta farfasa. Ta duba Asiyan, ki ji tsoron Allah, Wallahi ki ji tsoron ranar da zaki mutu. Kin gwammaci sai da mutuncinki saboda wani abun duniya? Me za su baki? Za su baki yanke talauci ne? Ko me za su baki dama rabanki ne? Da kin yi haƙuri kin bi ta hanya mai kyau, za ki samu koma me har inda kike din. Ko me za su baki? Idan kuɗi ne za su ƙare, idan sutura ce wata rana tsumma ce, idan kuma abin ciye-ciye na kwaɗayi masai za ki tsugunna ki kasayar da su. Zunubinki kuma yana rubuce nan cikin littafinki, yana jiran randa za ki tsaya gaban zatin Allah ki kare kanki. Cikin salo na mai kama da naɗe tabarmar kunya, Asiyan ta miƙe. Kin ga malamar munafunci wadda ta damu da sanya ido a rayuwar wasu. Ashe haka kika koma yi wa mutane laɓe? Hannu Kaltum ta ɗaga mata cikin fushi. Kada ki sake bakinki ya sake furta wata mummunar kalma a kaina. Idan ba haka ba zan miki hauka wallahi. Ta fahimci ran Kaltum ɗin a ɓace yake sosai. Ta kuma san halin ta sarai, kuma bata manta bugun da ta sha kwanaki a hannunta ba. Don haka ta koma magana ciki-ciki. Hauka ai kowa ma ya ishe shi. Banza sha-sha-sha wadda bata san ciwon kanta da na rayuwarta ba. Ki guji ran da duniya za ta miki hukunci da kuma baki darasi. Daga haka ta juya ta bar ɓangaren ba tare da ta karɓi aiken ba. Hasali ma ta manta abin da ya kawo ta sashen. Tana tafe ita ɗaya tana tariyar komai. Sunanta ta ji an kira. Ta gane muryar waye sai ta waiwaya tana ƙoƙarin sakin fuska. Nasiru ne. Ta gaida shi kamar koyaushe. Ya tambaye ta inda za ta je, ta ce gidan su Suwaiba. Sai ya ce su je ya taka mata. Ba don taso ba ta yi gaba ya bi bayanta, don ba ɗabi'ar ta bace jerawa da wani namiji idan ka cire ɗan uwanta Bilal. Suna tafa cikin ransa yana yabawa da tsaftarta, uwa uba iya magana da kamewa. Komai nata a nutse yake. Ya daɗe da sanin cewa ta bambanta da sauran matan karkara. Abin da ya ja hankalinsa sosai kenan a kanta har ya ji sha'awar mallakarta.
A ƙofar gidan ya tsaya ya ce zai jira ta, ita kuma ta shiga ciki. A tsakar gidansu ta same su ita da babarta. Babar tana gyara waken awara, Suwaiba na zaune daga gefe, sanye da rigar atamfa wadda ta bambanta da zanin jikinta. Hira suke a sake da babarta, sai dai Kaltum na yin sallama fara'ar fuskar tata ta janye sosai, ta koma kadaran kadahan, kamar ma dai bata ji daɗin ganinta ba. Duk da hakan Kaltum bata kawo wa ranta komai ba. Ta tsugunna ta gaida babar Suwaiba ɗin, sannan ta dubi Suwaiban tana jifanta da harara. Duk da fuskarta akwai wadatar murmushi. Ai ni wallahi na yi fushi a ce bikin Habiba guda, na zaci ko babu ne a bikin Habiba sai inda ƙarfinki ya ƙare. Ba na jin daɗi ne, ta faɗa cikin halin ko in kula, tana kawar da fuskarta gefe guda. Ayya, Allah ya sawaƙe. Ai da na zo ne da niyyar in miki tas, amma rashin lafiya ai ta kori komai. Allah ya sawaƙe, amma dai yau zaki zo ko? Wataƙila, ta sake amsa mata cikin shakulatin ɓangaro, wanda ko a wannan karan mamaki ne ya fara kama zuciyar Kaltum. Bata san me yasa Suwaiban ta sauya ba, gaba ɗaya ta canza kamar ba ita ba. Amma ita kam iya tsawon canzawarta bata san wani irin laifi ta yi mata ba, bare ta nemi sulhu ko ta bata haƙuri ba. Jikinta a sanyaye ta miƙe. Shikenan zan wuce, idan kin ji daɗin jikin naki ki daure ki leƙo. Na bar Nasiru a waje yana jira na. Juyawa ta yi daga inda ta maida fuskarta tana duban Kaltum. Wannan karan fuskarta ta washe ba kamar ɗazu ba. Au, tare kuke? Eh, mun haɗu a hanya ne ya ce bari ya rako ni. Miƙewa ta tana gyara ɗaurin zaninta. Mu je na raka ki. Babar mu a ramin mayafinki, ta ce da babar tata. Sanda take fitowa daga sashen nasu, sai ta zara mayafin daga wuyanta ta miƙa mata. Ta ɗaura saman kanta ta bi bayan Kaltum. Bakinta a washe da fara'a ta ƙarasa gaban Nasiru. Ranka ya daɗe, dama ana ganin ku tunda ita ƙawarta ba ta da kirki ta ƙi ta haɗa mu, ai kai ya ci a ce ka yi zumunci da babbar ƙawa. Murmushi ya yi sannan ya ce, Allah ne dai bai nufa na zo ba, amma yanzu da ya nufa gashi mun zo tare da ita ma gaba ɗaya. Gaida shi ta soma yi, ya amsa yana tambayar ta wasu abubuwa da ba a rasa tambayar mutum haɗuwar farko. Ko da suka gama, Kaltum ta yi tunanin shi kenan za su wuce ne, sai ga Suwaiba ta zauna sosai tana ta saukowa Nasiru hirarraki labarai kala-kala. Tun Kaltum na tsaye har ta gaji ta nemi waje ta zauna. Ganin har rana tana ƙara zafi, Suwaiba kuma ta ƙi barin hirar haka sai ta dubi Nasiru. Ina jin zan wuce saboda ummanmu na jira na, daga nan akwai inda zan je. Suwaiba sai na ganki, ta faɗa tana miƙewa. Sai Nasirin ya yi zumbur. A'a, bari mu je, ni ma zan leƙa gona, za mu yi magana da baba. Tuni Kaltum ɗin ta so mu yin gaba abinta, Sakato Suwaiba ta tana duban su sanda yake mata sallama, tana tsaye a wajen har suka wuce. A mararrabar hanya suka rabu da Nasiru, shi ya bi hanyar da za ta sada da gonakinsu, ita kuma ta bi hanyar da za ta kai ta gidan matar da za ta kai wa kuɗin kabewa. Tun daga nesa ta hangi sashen da tsohuwar makarantarsu take da al'umma a tsaitsaye, wasu manyan lafiyayyun kyawawan motoci guda uku fake a gefe. Sai ta ɗauke kanta ta wuce zuwa gidan Mari mai sai da kayan miya. Ta shiga, suka gama magana, ta bata kuɗin ta fito. Idanunta sake sauka yayi ta gefen makarantar, har yanzu mutane ne a tsaye a wajen suna zagaya makarantar. Zuwa yanzu jama'a da suka cika wajen sun daɗu, don an samu adadin 'yan kallo waɗanda kallon motocin da ke wajen da kuma aikin da ta ga kamar ana ɗan yi ya kawo su. Cikin masu kallon kuwa har da manya. Baki ta taɓe tana ɗan jan tsaki. Mutane suna bata mamaki, komai ƙanƙantar abu abun kallo ne a wajensu. Yaya? Ta ji kamar muryar Bilal tana ƙwala mata kira, sai ta dakata da tafiyar sannan ta waiwaya. Bilal ɗin ne kuwa. Ta zuba masa ido tana jiran ƙarasowar shi. Kamar koyaushe futu-futu da shi, da wahala ka ga Bilal ɗin tsab-tsab da shi idan ba ranaku irin na Juma'a ba ko kuma ranakun Idi, saboda ko da yaushe cikin aikin wahala da neman kuɗi yake. Kai kuma me kake yi a nan? Allah dai ya sa ba faɗa ake ba. Dariya ya ɗanyi. Ni ba na tsokana ayyaya, sai dai a tsokane ni. Ba faɗa ake yi ba, wasu ne wai suka turo a sake ginin makarantar mai tafasa, sannan a gina mata masallaci babba na yin sallah. Shine na makale a wajen, ko Allah zai sa a saka ni cikin masu aikin. Tsayuwa ta tana kallonsa sosai kamar kowane lokaci. Shi Bilal ɗin tunaninsa daban, ba kasafai yake hango wani abu ba, sai dai shi a hango masa. To masu sauraro, don jin ci gaban wannan labari sai in ce a biyo mu a cikin shiri na gaba.